Ibadar da aka yi ta salatin annabi duk da faɗinta. Shi yasa a shekara ɗaya al'ummar manzo Allah sai su yi wa Allah ibadar da wata al'umma suka shekara 1000 suna rayuwa ba su kai ga wannan ibada ɗin ba. Shi yasa kuma ya mulmulo ya mulmulo a Ramadan sai ya ba wa manzon Allah wani dare da ya kira shi da Lailatul Qadari, wanda wannan dare khairun min alfi shahri, ya fi shekara 80. Duk abin da kai a cikinsa na kirki, to kafi wanda ya shekara 80 yana irin wannan aikin. Su waye suka samu wannan? Duka saboda wa? Saboda shugaban halitta. Shi yasa wannan minna ɗin da Allah ya faɗe ta da gwada-gwadan baki na ƙadman nan alal mu'minina, wallahi guri ne da yake buƙatar mutum ya nutsu sosai a ciki, ya ga cewa ya zai ƙara samun irtiba'i da manzon Allah. To shi kuwa irtiba'i, tunda mun gano in kana son irtiba'i da Allah, to ƙarfin irtiba'in ka da manzon Allah shi zai kai ka zuwa ga samun ƙarfin irtiba'i da Allah. To shi kuma manzon Allah ba, shi kuma manzon Allah ba, sai ce shi kuma ahalu baitinsa. Ƙarfin irtiba'inka da Ahlul Baiti, to shi kuma shine yake baka ƙarfin alaƙa da manzon Allah. Ai mu girma mun mance da alam ɗin da muka fito daga cikinsa. Mun komo kawai ci da sha da jin daɗi da neman buƙatu su ne yanzu za mu koya kuma. Sai an zo ana taro mu ana koya mana addini, sannan ake tunasar da mu muke dawowa. Shi yasa Allah ya ɗaure mu da ibadu kala kala, da safe sallah, in rana ta take sallah, in ta faɗi sallah, duk dai jawo ka ake dawo gurin Allah, saboda nan ne asalin ka, inna lillahi, daga can ka fito. Wannan ɗabi'ar ita ta mantar da kai. To idan ka Allah ya taimake ka ka karɓa da ƙarfi, to sai ka fara tunano can ɗin, sai maddar ta dinga yin sauƙi, sai can ɗin ya fara yin ƙarfi. To saboda haka ɗan adam a wannan duniyar, sai Allah Maɗaukakin sarki manzo Allah ya buɗe mana ƙofa ya ce to ga mafi hanya mafi sauƙi da za ku koma ku tuna asalinku, sai ku so Allah, domin Allah ne asalinku. Shine ku dinga kallon madiyat ɗin da kuke sannan kuke da alaƙa da su, ku ga waye ya ba ku su, waye ba da su. Duk abin da kake amfani da shi a duniyar nan waye baka? Allah. Domin duk abin da kace shi ya baka wannan abin, je ka kansa, in ka tike shi za ka ga ba shi ba ne. Idan yaro ya taso yana ganin babansa ne ya halicce shi, domin wannan shi ne kwakwalwar yaro, babansa ne ya sa ga yana tambaya, baba kai kuma waye babanka? Saboda fassarar baba a wajensa mahalicci. Shi yasa kiristoci da suke cewa da Allah baba, sai suka zame kuma suka mai da shi uba irin wannan. Asalin kalmar ma'anar ta Ubangiji ne, mahalicci. Shi sa Bahaushe ma ke cewa uban giji, yana nufin mahalicci, alkhaliqu as-sani. Shi yasa yaro sai ce baba kai kuma waye baban ka, wai kai ma waye ya kawo ka? To shi ma waye babansa? Kaga kwakwalwarsa ta fara tafiya, yana neman sai ya faje magarya tikewa, saboda ya tabbata inda babansa ya kawo shi ba shi ka kansa ba, to shi ma baban ba shi ya kawo kansa ba, akwai wanda ya kawo shi. To sai manzo Allah ya buɗe wannan ƙofa ya ce to ku so Allah ta hanyar kallon ni'imomin nan cewa daga gare shi suke. Lima ya kaso ku bihi. Me ya za a so manzo Allah saboda san Allah? Domin ne ka gano Allah shine wahibun ni'ami, to sai kuma ka ga cewa ba shi da ni'imar fara ta kaiwa manzo Allah. Duk ni'imomin da aka baka ana kawo manzo Allah aka raba su, sai su disafiya su disa shi. Kamar fitilar sola ce, duk yadda ka kai da jin daɗin ta, rana na fitowa sai ka ga ashe sola shirme ce, ga solan nan ashe ta gaske. Ko ba haka ba? Duk hasken fitila kuma komai kusancinta da kai wallahi sai dai rana ba ta fito ba. To manzo Allah shine shamsul kubra, shine rana na wannan kaunin. Allahu nuru samawati wal ardi masalu nurihi. Wannan Allahu nuru samawati wal ardi, waye nuru? Qad ja'akum minallahi nurun. Wa kenan? Manzo Allah. Ai ba manzo Allah gaba ɗaya kaunu bacewa ce. Yayi an mutu ma akwai gawa. Ko fahimta? Kamar yadda fitila tana haske da an kashe ta Me yake faruwa? Hasken za ka gan shi ya faɗi ya mutu ne da sinjin ɗinsa, ko zai tafi ne gaba ɗaya? To wallahi ba manzo Allah kauni gaba ɗaya bace mata, domin shi ne asabirul awwal, shi Allah ya fara samarwa, sannan ya zaci ya fito daga cikin sa komai zai iya faru. Yasa farkon abin da ya fita daga jikinsa, in ji Muhyiddin Ibn al-Arabi a cikin Futuhatul Makkiyya, ce hasken Aliyu dan Abi Talib.
صلوا على محمد وآل محمد.
Yana so ya fito saboda yana ganin sa babban azzalimi, ya ce zauna, akwai aikin da nake so kai. Da yawa daga cikin waɗanda in ba suka ƙyanƙyashe saboda ƙarfin raba su da aka yi mutane da Ahlul Baiti, sai suka yi musu izini da taƙiyya, amma su tafi su raya su. To idan rayuwa ta yi rayuwa, da kansu suke gano Ahlul Baitin. Abin da ya faru da Muhyiddin Ibn al-Arabi ke ba shi ya zama ba a zahiri, amma da ya nutsa ya nutsa kawai sai ga ashe hasken manzo Allah farkon producer ɗin da ya Imamu Ali Abi Talib, kuma shine wanda ya tsargo a imma ɗin da ya ce waɗannan su ne hasassaki da suka taho a jere, kuma Imamul Mahadi shine Mahadi ɗan Hasanul Askari. Daga gunsa sai ɗan Fodiyo suka ya fita ko. Wata rana ina zaune, Shehu Hassan Dim ina zaune a gabana a gidan Ubaringin 1987, ya kawo kissar Imamul Mahadi, ya ce kuma shine Muhammadu ɗan Hasanul Askari. Wallahi azim, lokacin ina da ɗan fresh ina har haddace laccan nake. Amma yanzu ina miyagun ƙasa masu ƙara man fetur. Sunni ne, sufi ne, amma yana jin cewa yana intizarin Imamul Hujja, kuma wani Imamul Hujja ba wancan na bogin da za a haifa ba, jaru'in na gaskiya. Har ya kawo ta kissa cewa Ibrahim ibn Adhama yana ta bauta Allah kusan shekara 40, Allah ya sa ya haɗu da Imamul Mahdi al-Muntazar. A ƙarshe kuma ya haɗu da shi, har ya roƙe shi ya ba shi wasu wurin duka, ya ce wanda mazhabar ɗariƙarsa shi Ibrahim ibn Adhama, shehinta shine Imamul Mahdi al-Muntazar. To wannan rabo ne ake samu, ko kuwa an fi so mutane su zama wahabiyawa wanda za su kamo imaman masu yi musu izgilanci? Saboda ba daidai ba ne mutum Ja'far yanzu yana attacking su ba daidai ba ne wannan. Akwai riwayoyi, riwayoyi su ne waɗanda 'yan akhbariyu suka riƙa, shi an ci ya kasa zuwa ko ina a duniya, sai da 'yan usuliyun suka zo suka dinga girgije riwayoyi, suna barin su a mazaunansu na hakika, sannan aka samu shi an ci ya takaddumin. Wani bawan Allah sai na ga yayi wani posting, to sai ni na son ji shubuha, wallahi ina son ji shubuha, ni masoyin shubuha ne. Sai na ji ya ce yana bashi mamaki kaga ɗan shi a tun farkon Rabi'ul Awwal yana celebration ɗin Maulidi, alhali jismanul Mustafa ba abin da shi ba a ranar. Sharif, wannan shubuha ta ƙeru ko bata ƙeru ba?
Cikakken kira. Cikakkiyar.
Ko an fahimta?
Haka ne.
Ya ce ya za a yi ɗan shi'a, wannan ba saƙafar shi'anci ba ce. To sai ne shiru, na ce wannan ba a san su da madahun nabi ba. Eh, haka ya ce. Na ce to alga wata malam, saboda me? Ya ce yawa su an san su ne da madahu Ahlul Bait. Ya ce saboda irin kyan madahun da suke wa Ahlul Baiti, sai malaman sunna musamman su baya sai abin ya dinga kayatar da su. To sun su tun da a zahiri wala'in su ba ga Ahlul Baiti ba ne, sai suka dinga kwaikwaya suna yi wa manzon Allah. Kun ji tushen su Busiri din, su Alfazazin, daga ina ne?
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Daga wannan shu'ara'u shi'a din ne da irin kyakkyawan nazamin da suke wa Ali Muhammad. To me yasa ni kuma sai nace to in haka ne, me yasa su gasu da su aka yi koyi ma? Shin ya buya gare su ne kyawun Nabiyul Mustafa da za su tsaya su wake shi? A'a, sun kalli cewa manzon Allah mafurugun min, babu gubar dangane da manzon Allah. Wannan musallam ne al'amarin hasken manzon Allah a gun duk wani musulmi.
Amma Ahlul Baiti da Annabi ya ce ta kansu za a je gare shi, to su aka datse wa al'umma, don haka suka mai da hankalinsu ya za su haɗa wannan Taraba. Ko an fahimta kuwa?
Fari ya tsinke da tarago kenan.
Eh? Saboda haka kenan wal fadlu lil mutaqaddimi, ainihin dukkan wani lada da muddahun nabi za su samu. An fahimta? To sun samu ne sai waɗancan ƙudama na shu'ara shi'a sun samu kamashin su a ciki. An fahimta ai? To da ya ce ba saƙafa shi'a ba ce, to ita ma wata shubuha ce. Gaskiya ne, idan ka je buldanin shi'a Rabiul Awwal in ya zo, wani lokacin kunya sai ta kama ka. Dan wanda yake rayuwa a Kano irin yadda sai Kabir Khalid ya faɗa yanzu, in dararen maulidi ya zo, kwanukan Rabiul Awwal ka ga gari ya ɗaure kuki, zabi suna gudu ana kamo su. Ba ka ba? Eh? Ana suna, ma'ana ba wai suna gujewa ba, suna gudu suna murna, suna so su ɗan ƙara lokaci su ma su taya mu maulidi. Amma sai a ce a ku zo ku yi maulidi a tukunya. An fahimta ai? Sayyidul Qa'id yau ya zo ya mai da ita me? Sakafa shi'a. Sayyidul Qa'id ya zo ya mai da me? Tsangayu na Alƙur'ani da makarantun tafiz, kai har ma yanzu ne ma suke su wuce tsangayun Ahlus sunna. Saboda su yanzu computerizing ɗin Ƙur'ani suke haddacewa. Mutum ya haddace maka Ƙur'ani da safaha da sadarori da komai da ke safaha zai kwafe ya mai da shi cikin kwakwalwarsa. Ka zo kai mata tambaya shafi na 250 nake so, ya ce guri kaza kenan wanda ya fara da aya kaza. To shafi 10 kafin shi ba sai ce kaza kenan. Shafi 100 bayan sa ba sai ce kaza kenan. An zo fa da alaramman shi'a ya kawo wannan sakafar, waye kawo ta? Sai Bilkai kuma yau ya kawo ta, kuma gashi ta mamaye duniya shi'a saboda albarka ake. Saboda haka kenan kar ka zo ka ce mana ga wani abu wai ba sakafa shi'a ba ne, maulidi da bushara da maulidi a farkon watan Rabiul Awwal ba sakafa shi'a bace. To kuma cikin nufin Allah ma dai da yake na kasa hakura da abin, sai na gano wani sha'irin shi'i ɗin. Shi kuma ga abin da yake cewa. Ki ku ajiye baƙaƙen kaya ku shiga farin ciki kuma daga bayyanar Rabiul Awwal.
صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد. Muke da Alfazazi, ga irin san da ya nuna manzan Allah. Mu muke da diwanin Shehu Ibrahim, ga irin soyayyar da ya nuna manzan Allah. Ku kuna da irin wannan ne? Ko an fahimta? Sai kawai ya ji duk abin da ka faɗa yana nema ya ajiye maka shi. To idan ka bar masu maulidi suka wuce gabanka a wannan mujtama ɗin namu, baka tafi tare da su ba, ka ajiye waccan sakafar da shi yake kallo, ka ɗauko wannan sakafar kai ka raya ta a nan tare da su, to za ka bar tabligin ka ne wara a wara'i wallahi. To kuma a ƙarshe wa ka cutar? Wa ka cutar? Ya kamata a kan gaba gaba a ganka a sahun gaba a cikin masu farin ciki da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Illa kawai ta shubuha da aka ce man Sunusi Abdulkadir ya faɗa, to ita sai na ga ta ɗan fi min kama da a karɓa. Ya ce ranar 8 ga wata na Rabi'ul Awwal da yake yayi daidai da ranar shahadar Imamul Jawad ko? To shi ya kamata ranar ya zama shahadar Imam Hassan Askari, afwan. To ya zama shi ranar wannan a mai da hankali a raya wannan shahadar, wannan sai mun kama da kamar za a karɓa, to wannan za a iya karɓar wannan ƙwarai da gaske.
Ba shi ya faɗa ba.
Allah, waye faɗa? Eh? Sai Zakzaky ne ya faɗa ko? Allah ya ƙara masa lafiya. To shi kenan. To alhamdulillah. Ƴan uwa, wallahi ji nake kamar in tashi in bi ku in ce ina da dukiya ba ku miliyan ɗaya ɗaya wallahi.
Ya Allah.